So 'yan aji, back to our tomatoes. Kun san mun shuka tomatoes ɗinmu a cikin buhuwa ko? We planted inside sacks. So we showed you how to fertilize on seedling trays. So today I want to show you how to fertilize them when they are already transplanted inside the sacks. Ina so in nuna muku yadda ake ba tumatir taki idan aka riga aka yi dashen su a cikin buhuhuwa. So abin da za a fara shine wato staking. Kun ga idan tumatir ya tasa, when the plant is growing, you have to stake it for support. So sai muka zo muka ɗaura wannan igiyar da shi ake staking. Kuna ganin igiya ce ta buhu ko? Yawwa. To sai a yi mishi irin kullin nan na zarge daga tushe, from the base you tie the rope, then you tie it up, then you put it around the tomato plant to support the plant. Kun gani ko? For support. Aha, so this is how to do it. So if you want to see a comprehensive way of staking, visit our YouTube channel, Gudulle Farms. You see a comprehensive video there. So now we are going to fertilize, just like I said earlier. So idan za ku ba da taki a buhuwa, ko kuma in ce in za a ba vegetable taki, abin da ake buƙata shine NPK 15 15 15, shine wannan mai kaloli. Sannan urea ga ta nan, ita ce farasal. So yadda ake yi, kofi ɗaya na NPK, kofi ɗaya na urea, wato daidai kwatankwaci duka daidai ake. In hannu ɗaya na wannan, to hannu ɗaya na wannan. To gashi already mun yi mixing. Kun gani? So we've mixed it already, equal portion of NPK and equal equal portion of urea. So now this is how to fertilize. Idan za a ba da taki, you don't put the fertilizer very close to the base of the plant because it will have fertilizer bond. So what you do, you move back, sai a matsa baya, ba a sawa dab da tushe because fertilizer zai iya kona abun nan shukar. So sai a matsa baya, sai a tona rami, sai a yi amfani da roba goran ruwa, a water bottle cap, haka 5 gram, this is 5 gram leveled, then sai a zuba a cikin rami. You pour inside the hole and bury. Aha. Then you move to the next one. You dig a hole away from the base of the plant, a tona rami ba dab da tushen ba, sai a zuba takin, sai a rufe. To bayan an haka, sai a ba da ruwa sosai so da kada takin ya ƙona plant ɗin. After putting the fertilizer, you should water the plant very well to avoid fertilizer burn. So this is it. You water this way. Make sure you have your watering can. Having watering can is very, very crucial. It's a must have for every gardener. Dole ne kowane gardener a ce yana da watering can. Kun san na gaya muku. In ba haka nan ba, idan kuka ce za ku ɗebo ruwa ku kwara, za ku tone shukar ku, za ku ji wa shukar ku. Na haka dole kuna da wannan. So for more gardening tips, follow us on YouTube. Bye bye.